Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 95. Wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan haka ina mai farin cikin sanar da ku cewa wannan labari da muke kawo muku na Iman ya kusan ƙarewa, kuma insha Allahu da ya ƙare za mu kawo muku wani sabon labari daga wannan marubuciya mai suna Khaleesat Haiydar. Da fatan za ku ci gaba da ba mu goyon baya 100% kamar yadda kuke nuna mana a yanzu. Ƙarfe 10 saura Iman na falo tana kallo, Inna kuma tana shan shayi. Dadi ya shigo falon. Miƙewa Iman ta yi da sauri daga zaunen da take, cike da farin cikin ganinsa, sai dai kuma ta samu kanta da kasa zuwa ta rungume shi kamar yadda ta saba. Murmushi ya yi ganinta ya ce, "Ba ku tafi ba mamana?" Inna ta cafke ta ce, "E, ni na ce babu inda za ta je, ba sadaka aka ba Mujahid ba da zai ƙi mata lefe. In dai babu lefe to ba za ta bar gidan nan ba Bukar. Kai haka aka baka uwarta babu lefe?" Dadi dai bai ce komai ba, ya zauna saman kujera. Inna ta Iman ta duka ta gaishe shi tana murmushi, ya ce, "Ya kike?" Ta ce, "Alhamdulillah." Dadi ya hanya? Ya ce, "Lafiya kalau." Kalan inna ya ce, "Inna, ina kwana?" Inna ta ce, "Lafiya kalau Bukar. Allah ya maka albarka." Ya ce, "Amin. Ya gida?" Ta ce, "To ga gida dai, mun gode Allah." Ya ce, "To gani na dawo inna." Inna ta ce, "A'a, ba zancen ga ka kada ba, ka tashi ka tafi ka huta kafin a neme ka kuma." Shiru yana kallon ta, can ya miƙe ya ce, "To sai an jima." Ta ce, "Allah ya kai mu." Iman ma ta yi masa sai an jima, ya fita falon. Ƙarfe 12 Mama Hadiza ta shigo falon inna da ke zuba ƙamshin turaren wuta tare da mahaifiyar Sadiq da Hajiya Salma aminiyarta. Inna ta fito ɗaki ganin su ta washe baki ta ce, "To alhamdulillah, sannan ku da zuwa." Hajiya Khadija ta zauna da ƙawarta sannan suka gaida inna. Inna ta amsa ta ɗauko musu ruwa ta ajiye tana kallon Mama Hadiza ta ce, "To duk ki kira su ta waya aiko." Miƙewa Mama Hadiza ta yi ta shiga ɗaki, ba a ɗau lokaci ba ta fito. Inna ta shimfiɗa tabarma ta zauna. Mama Hadiza ma ta nemi waje ta zauna, anti ce ta fara shigowa falon sannan Ami. Duk suka dinga kallon mahaifiyar Sadiq sannan aka gaisa. Tunda Abba ya kira Umma ya ce ta tafi falon inna ta ji zuciyarta ya tsinke. Wato sai yau za a yi wata maganar da take tunanin babu shi jin shiru-shiru. Dakewa ta ta sa hijabi ta fito zuwa fat ɗin inna, shawarar da Saude ta bata na mata yawo a cikin zuciyarta. Har dai ta iso falon inna fuskar ta a ɗaure. Bata taɓa jin faduwar gaba irin yadda ta ji ba a wannan lokacin. Lokaci ɗaya jikinta ya mace ta kasa ƙaraso a cikin falon tana kallon Hajiya Khadija ko ƙiftawa babu. Inna na kallon ta ta ce, "Sannu da zuwa Rukayya, shigo mana." Umma ta kalli inna sannan ta da Dadi da ke falon suma. Ganin Umma ta ki shigowa inna ta ce, "Ba Rukayya, sai ka ce yarinya. Kin wani maƙale jikin ƙofa, ke fa ake jira tun ɗazu. Dan Allah ki rufa mana asiri ki shigo." Lokaci ɗaya Umma ta ƙara ɗauka ta shiga falon ta nemi gefe ɗaya ta zauna tana kallon direction ɗin ƙofa. Inna ta kalli Abba ta ce, "To ko dai a kira Mujahid ne, ina son a yi komai kan idon shi." Dadi ya ce, "A'a, ba sai an kira shi ba." Inna ta ce, "To ai shi kenan." Hajiya Khadija na kallon Umma da kyau ta ce, "Kafin fara magana ina fatan kin gane ni da Hajiya." Umma ta kalle ta ta ce, "Ina fa zan gane ki, jama'a ai da yawa." Wani murmushi Hajiya Khadija ta ce, "Eh, dama ba lallai ki gane ni ba.
Kila idan na fara magana akan abin da ya kawo ni za ki gane ni. Hajiya Khadija ta kalli Inna ta ce, kaka, wannan matar da kike gani kusan watanni 2 da suka wuce. Ta taɓa takowa har cikin gidana ta same ni da wani batu da zan faɗi kowa ya ji yanzu. Kallon Hajiya Khadija gaba ɗaya na cikin falon suka dinga yi cikin zakuwa. Inna ma sai zaro ido take tana sauraron Hajiya Khadija. Hajiya Khadija ta ce, wannan mata ta same ni har gida tare da surukarta da ƙawarta akan maganar auren ɗana Sadiq da 'yar gidan nan Iman. A bakinta nake jin cewa Iman sikila ce ba lafiyayya ba ce. Har kuɗaɗen da mahaifinta yake kashe mata duk wata akan ciwonta sai da ta faɗa min. Ba na son yi nisa don maganganun babu daɗin ji, babu irin ɓacin da matar nan ba ta yi ma mahaifiyar yarinyar nan ba a gabana. Babu kunya ta ce min in har na yadda ɗana ya aure ta, to fa za su mallake min shi kamar yadda suka mallake mahaifin yarinyar. Matar nan da kuke gani ta fi minti 20 tana magana na ɓatanci a kan yarinyar nan Iman da mahaifiyarta a falona. Munafukar ƙawarta na taya ta. Daga ƙarshe na ce musu na to na gode, zan yi shawara a kan batun nasu. Muka rabu da su a haka. Abu biyu na gano tare da baiwar Allah nan a lokacin. Na farko hasada, na biyu kuma ƙiyayya mai tsanani. Na kuma ga alamar za ta iya yin komai domin ta tarwatsa rayuwar Iman da mahaifiyarta. Kwata-kwata ba ta tsoron Allah, matar nan muguwa ce. Ni kuma da na fita bayan sun bar gidana da 'yan satuttuka, na sa aka kai lefen Iman. Shi ne ganin ba ta samu nasara ta wajena ba ta shiga gun bokaye da ta yi ma ɗana asiri da ya sa ya ji bai son auren kwata-kwata. Ta raba shi da Iman saboda son zuciyarta. Gaba ɗaya mutanen falon Umma suke babu kallon Umma suke babu ko ƙiftawa cikin ɗaurewar kai. Shi dai Daɗi tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake kallon ta ba, ya jinginar da kansa da kujera ya lumshe ido. Amme ta yi murmushin ƙarfin hali ta lumshe idonta hawaye ciki tana girgiza kai. Mahaifiyar Sadiq na kallon Umma da kyau ta ce, "Ki saurare ni da kyau, ke dai kin ganni ne kawai amma baki san wace ce ni ba, baki san komai a kaina ba. Kafin na ci gaba, don Allah ina so ku tambayar min ita me Sadiq ya yi mata." Babu wanda ya iya cewa komai cikin falon. Mama Hadiza ta dinga girgiza kai. Tana kallon Umma da ta tamke fuska tana kallon maman Sadiq. Can Umma ta miƙe tana kallon ta da kyau ta ce, "Hajiya, ni kika gani a gidanki? Ni Rukayya, ni kuwa a ina na san ki ma da har zance gidanki? Ni ɗin kin san abin da kike cewa kuwa? Uban me zai kai ni gidanki da ban ma san hanyar gidan ba? To wallahi ƙarya take min Alhaji, na rantse ban san matar nan ba. Ban taɓa ganin ta ba, Allah shaida. Wallahi ban san ta ba, ban san me na yi mata ba take son ɓata min suna haka. Inna lillahi wa inna ilaihi." Buɗe baki Hajiya Khadija ta yi tana kallon Umma da mugun mamaki, anti ta yi wani murmushi tana girgiza kai. Umma ta fashe da matsanancin kuka ta ce, "Idan na yarda da ƙazafin nan da sharri da kika biyo ni da shi har gida kika min, Allah ya tsine min. Wallahi sai an bi min haƙƙina, ko nawa ne zan kashe. Wallahi ba zan yarda da wannan sharrin ba da baƙin fentin da kika goga min." Inna ta hangame baki tana kallon Umma da ke kuka sosai tana wuci. Umma ta isa gaban maman Sadiq cikin ɗaga murya ta ce, "Wallahi ba zan yarda ba, ni Rukayya ce na je gidanki na ɓata Iman da uwarta. To wallahi tun a duniya za a fara mana shari'a da ke. Ba bulasawa ba, na mai kuɗin duniya kike aure, wallahi sai an bi min haƙƙina. Me na miki za ki ɓata ni a gaban mijina, uwarsa da ƙaninsa? Me na miki? Ai na taɓa saninki." Wani murmushi kawai Hajiya Khadija take ta ce, "Amma ke ban taɓa ganin makira annamimiya maƙaryaciya kuma wacce ba ta tsoron Allah irin ki ba. Ke da shiɗaniya ce a siffar mutum, ke ɗin annoba ce a cikin jama'a." Ba ta rufe baki ba Umma ta nuna mata yatsa a goshi tana wuce ta ce, "Uwarki ce shiɗaniya annoba ba ni ba.
A hankali Hajiya Khadija ta miƙe tana kallon ta ta ce, ni ki nuna ma yatsa kika zagi uwata. Umma na wuce ta ce, an nuna miki ɗin. Ki abin da za ki yi idan kin isa. Haka kawai mata ki shigo min gida ki min wannan kafirin shara haka mai muni. Murmushi kawai Hajiya Khadija ta yi ta ce, na farko na bari ne ki gama rantsa-rantsanki. Kafin yi reminding ɗin kina gidana akwai CCTV kyamara. Sannan na biyu sai kin san kin nuna min yatsa a goshi. Ina ta miƙe tana salati ta ce, Rukayya, kin ja ma kanki babban bala'i da ba mu san iyakar shi ba tunda kika ɗaga ruɓaɓɓen shegen yatsanki kika dunguri goshin wannan baiwar Allah. Wallahi kin ɗebo ruwan dafa kanki, babu abin da ya sha kan Amadu balle ni. Miƙewa Abe ya fita daga falon. Umma na kallon Inna cike da masifa ta ce, Insha Allah ba zan ga bala'i ba, akan me za ta shigo har gidana ta min irin wannan ƙazafin in shiru? Ba zan yarda ba, duk inda za mu tafi sai dai mu tafi. Hajiya Khadija ta miƙe ta ce, ki saurare ni, sai na nuna miki, ke a makiran ma ƙarama ce. Sai na nuna miki ƙarshen ki tun a duniya, kuma sai kin san ba za a cutar min da Sadiq a cuce shi da a cuce shi gwara a cuce ni. Daga haka Hajiya Khadija ta fice daga falon, ƙawarta ta miƙe ta bi bayanta. Ina ta saki shewa tana kallon Umma da ke zufa tana wuce ta ce, an yi walƙiya mun gaki, azzaluma ɗiyar sheɗan. Dama tun ba yau ba na san mugun abin da kika aikata ma jikata ya dawo kanki aka aura ma ɗanki ɗan albarka. To alhamdulillah ba a bakina aka ji wannan mummunan labarin ba. In kin cuci wani kin kwana lafiya, to wani ko dare ma ba za ki isa ba, kin ji in gaya miki. Sai dai miki fatan Allah ya raba ki da wannan mata lafiya. In dai jikata mutum ya ce zai cuta ya shiga uku ya lalace a duniya, kuma ya yi ta ganin ba daidai ba kenan, kuma kin yi asara duniya da lahira tunda kika riƙe boka da malamai maimakon Allah da ya halicce ki. Shigowar Abu ya sa Inna ta shiru tana wuce, yana kallon Umma ya miƙa mata takarda hannunsa. Ya ce, ba na son ki ƙara kwana gidan nan yau, Rukayya. Umma ta dinga kallonsa da idanuwanta kamar za su fito. Zuciyarta na bugawa, can ta karɓi takardar da sauri ta warware tana kallo. Wani kuka ta saki a falon tana kallon Daɗi, hankali tashe ta nufe shi. Saki na fe baban Iman, saki harbi ya yi min baban Iman, dan Allah. Duba fa ka gani. Shi dai Daɗi bai ce komai ba sai kallon Umma yake. Inna ta yi mutsi-mutsi da ido tana jiran ta ji ya yi magana. Kawai ya miƙe ya fita daga falon. Umma ta fashe da matsanancin kuka. Ta zauna ƙasa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku na lalace. Inna ta wangale ƙofa da sauri ta ce, a rufa min asiri, ba kya shiga uku a falo na ba. Da ke tare da albarka kace-kace ba Rukayya. Tashi ki tafi ki ta kanki. Allah Ubangiji ya yi mana tsari da irin ko a duniya. Allah ya saka ma ɗana Amadu da zuwa gurin bokan da malamai da kika dinga yi da dukiyarsa. Allah sarki Mujahid a duniya kan bai sa'ar uwa ta gari ba, amma da sauƙi tun da gashi da kaka mai tsoron Allah ba kama hannun yaro. Sannan ga Amina matar ubansa, ita ma matar kirki. Iman kuma Allah ya isa tsakaninta da ke cutar da ita da kika yi. Allah ya isa mata ya saka mata insha Allahu, sai Allah kuma ya saka mata. Kuka kawai Umma take tana kallon Inna. Inna ta washe baki tana kallon su Mama Hadiza ta ce, yo mutum ma ya riƙe Allah hannu bibbiyu ya ya ƙare da duniya, balle ita da ta riƙe boka. Ami ta miƙe a sanye ta fita falon tana goge hawayenta. Umma ta haɗe kanta da kujera tana kuka sosai ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ta ce, ni dai ki tashi ki bar mun falo na Rukayya. Kada ki ja min wata fitinar, kada ki ja min fushin Ubangiji. Ki tashi ki tafi. Miƙewa Umma ta yi ta fita falon tana kuka kamar ranta zai fita. Anti ta yi tagumi duk jikinta ya sanyi tana ƙoƙarin maida hawayen idonta. Mama Hadiza ma dai ta kasa cewa komai don duk da sanin halin Umma da ta yi. Amma gaba ɗaya kan ta ji bai mata daɗi ba. Ba ta Bata taya zaton hukuncin da yayan nata zai ɗauka kenan ba, ba zata zata hakan ba. Ina laifin ma saki ɗaya, babu wanda ya yi tafi tausayi kamar Mujahid. Don ko ba komai mahaifiyarsa ce. Fat ɗin Daddy Umma ta shiga da sauri bayan ta bar falon Inna. Daddy na zaune falo a lokacin ya kasa gaskata abubuwan da ya ji daga bakin mahaifiyar Sadiq game da Umma. Ya san tabbas maman Sadiq ba za ta takuwar gida ta yi ma Umma sharri ba. Gashi ta ce za ta kawo shaida tunda akwai CCTV kyamara. But amma kuma ya kasa yadda ita kada tsanar Umma ya yi masa yawa a zuciya. Ami dai tunda ta shigo bata ce masa komai ba ta shiga ɗaki. Duk iya daurewan da ta yi kada ta zub da hawaye ta kasa. Ta dinga kuka tana tunanin me taima Umma a rayuwa da haka irin wannan ƙiyayya da take mata da ‘yarta guda ɗaya tal a duniya. Ita dai Allah shaida ba ita ba ce. Shaida ba ita ta ce Abba ya ga anti ya ce yana so ba. Tun suna yara suke tare da anti. Ba wai rana tsaka ƙawancensu ya fara ba. Dama tun farkon aurenta da Daddy Umma ke mata hasada saboda a wadace take da komai kasancewar ba ta da kowa gabanta. Babu abin da Daddy ya rage ta da shi duk da rashin haihuwarta da tsangwamar Inna jefi-jefi. Ita kuma Umma tana da yara sannan makarantarsu masu tsada ne sosai tun a lokaci. Sai ga shi Abba ya ƙara auren aminiyarta wanda hakan ya sa Abu ya ƙara caɓe musu da Umma. Umma na tunanin haɗa baki ta yi da Amina ta aure mata miji don kuwa ko da yaushe Amina na tsohon gidansu ta zo gun Ummi. Ammi ta girgiza kai hawaye na sauko mata tana tantama. Anya da gaske akwai mutane masu irin halin Umma a duniya kuwa? To ko ita kaɗai ce dai, don ƙiyayya da tsanar ya yi yawa. Sai ga shi abin bai isa ba ya faɗa kan har ‘yarta guda ɗaya. An aura ma jinin Umma, ta san daidai da sakan ɗaya Mujahid bai taɓa goyon bayan mahaifiyarsa akan abubuwan da take ba. Amma kuma dole ya yi mata biyayya domin uwa uwa ce. Gashi yanzu an ƙara sakinta kashi karo na biyu ta dalilin Iman bayan sakin da aka yi mata shekarun baya ta dalilin ita Amin. Ko saboda haka ai ba za ta taɓa barin Iman ta zauna lafiya gidan Mujahid ba. Tunanin hakan ya sa Ammi ta kasa daina kukan da take. Tunda Umma ta shigo falon Daddy ya mata kallo ɗaya ɗauke kai. Durƙusawa ta yi gefen hawaye na bin ta cikin ruwan murya ta ce, "Don girman Allah ka ceci rayuwata ban Iman, ka duba Allah ka yi ma ɗan uwanka magana. Ya janye batun sakin nan, wallahi ba inda zan je in ji daɗi da ya wuce gidan nan, kai min rai, abban Iman kada a raba ni da ‘ya'yana. Duk abubuwan nan da suka faru wallahi sharrin sheɗan ne da ruɗin duniya. Na kuma yadda na yi laifi ka yafe min ba don halina ba ka sama min mafita abban Iman." Daddy da ya jinginar da kansa a kujera bai ce mata komai ba. Kuka take sosai tana kallon shi jin yayi shiru ya ki cewa komai cikin rawan murya ta ce, "Domin Allah kada ka biya talina abban Iman, in ci darajar 'ya'yan da na haifa a gidan nan, in ci darajar su don Allah." Kuka take sosai tana kallon shi sai a sannan Daddy ya kalle ta sannan ya kasa cewa komai. Miƙewa ya kawai ya nufi ƙofa a hankali ya fita falon. Umma ta fashe da matsanancin kuka ta miƙe ita ma tana kallon ƙofar ɗakin Ammi. Ta nufi ɗakin ta buɗe ta shiga. Ammi da ke zaune gefen gado ta kasa daina hawaye ta ɗaga kai tana kallon ta. Umma ta ƙarasa cikin ɗakin ta zauna gefen gado tana share hawayen idonta. Wasu na kuma zubowa. Cikin rawar murya ta ce, "Don Allah Hajiya Aisha ki yi wa abban Iman magana ya sa baki a lamarin nan. Ya rufa min asiri kada Ahmad ya sake ni. Wallahi da sharrin sheɗan ne. Ko domin albarkacin auren da ka haɗa na Iman da Mujahid kada a bi ta halina." Amma dai bata iya ta ce mata komai ba tana sharawa 'yan idonta. Daddy na fita daga fat ɗinsa falon Abba ya wuce ya buɗe ƙofar a hankali. Ya ga yayan nashi zaune falon, Mujahid na duƙe ƙasa gefen shi ya riƙe kanshi.
Abba kuma ya jingina kansa da kujera yana kallon saman falon. Zaunawa Daɗi ya yana kallon Abba, bayan 'yan sakanni cikin sanyin murya ya ce, "Ka yi haƙuri akan abin da ya faru, barista, amma ba a yanke hukunci cikin fushi, wannan kuskure ne, bayan haka hukuncin ya yi tsauri. Ɗiyata ta cuta ba wata bare ba, ba mu da right ɗin dole, ba mu da wani right mu yafe mata domin kowane ɗan adam ajizi ne, ba wanda ya wuce kuskure, kuskure ta riga ta yi, sai dai Allah ya tsare na gaba ya kuma shirye ta. Da sauƙi tunda a gida ne hakan ya kasance ba a waje ba, ya kamata mu zauna domin mu warware wannan matsalar. Wannan magana bai kai ka yanke hukuncin da ka yanke ba, barista, gaskiya ban ji daɗi ba. Ko ba komai ya kamata Hajiya Rukayya ta ci albarkacin 'ya'yanta a gidan nan. Don haka na zo neman alfarma ka mayar da ita, duk sharrin shaiɗan ne ba wani abu ba. Ni na yafe mata, Iman ma na san ba za ta riƙe ta a zuciya ba tunda uwarta ce. Haka ma mahaifiyar Iman da ƙarshe kuma Allah ya shirye mu gaba ɗaya ya raba mu da son zuciya da zai kai mu ga dana sani mara amfani. Hajiya Rukayya ta cancanci a yafe mata albarkacin yaranta. Abba ya murmushin ƙarfin hali ya ce, "Babu aure tsakaninmu kuma babu sauran igiya na a kanta. Don haka kafin an jima kaɗan ta bar gidan nan." Shiru Daɗi yana kallon sa ya kasa cewa komai, babu wanda ya ce komai a falon. Har bayan kusan minti 5 Mujahid ya miƙe a hankali ya nufi ƙofa ya fita. Dadi ya girgiza kai cikin baƙin ciki ya ce, "Gaskiya ban ji daɗin haka ba, barista. A ta dalilin ɗiyata fa ka saki matarka saboda me? Wannan wani irin zumunci ne namu? Komi Rukayya za ta yi a gidan nan ba za ta ci albarkacin yaranta ba. Don ta cuci Iman daga ƙarshe ba Mujahid ba ne ya auri Iman ɗin. Please ka yi wani abu a kai, barista." Abba ya girgiza kai ya ce, "Ka dai san kwanaki na taɓa mata saki ɗaya, yanzu kuma na yi mata biyu. To wannan shine ƙarshe tsakanina da ita, ta je idan ni na cuce ta a iya zamanmu na kusan shekara 35 Allah ya saka mata. Idan kuma ita ta cuce ni na yafe mata albarkacin zuri'ar da ke tsakaninmu." Dadi ya kasa cewa komai, duk jikinsa ya sanyi. Inna ce ta buɗe ƙofar falon ta shigo. Tana, "To Amadu, ko ni zan fita in samu babban mota. A kwashe kayan matar nan a gidan nan ne. Kada fa dare ya yi a zo ana guje-gujen fitar da kaya, hakan ba shi da kyau gaskiya." Abba dai kallon ta yake bai ce komai ba, Daɗi kam ko kallon ta bai yi ba. Inna ta ce, "To kun yi shiru kuna kallo na." Miƙewa Daɗi ya nufi ƙofa ya fice daga falon, Inna ta bi shi da wani shegen kallo. Bayan ya fita ta ce, "Gantalalle kawai. Da ƙyar idan ba haƙuri ya zo baka ba, da yake ba hankali ya ishe shi ba. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa ganin mutum ya yi irin Bukari ba. Ya taka ƙwaya ɗaya tak a dinga binta da irin wannan cuta haka, amma saboda ƙarfin hali ka dinga nuna komai ba komai ba ne, saboda ba ka tsoron Allah. Tun fa yana ƙarami haka yake, duk cutar da za a yi masa sai ya ce ya yafe saboda tsiya. Ga shi hakan ya bi sa har girman shi, wannan ai bala'i ne da ɗabi'ar tsiya. Ina kuwa zan yafe ma wanda ya cuce ni, ai Allah ma bai ce haka ba. Idan ban bi a sannu ba ma sai Allah ya yi fushi da ni." Abba dai bai ce komai ba, Inna ta ja tsaki ta ce, "Wala yau da a ce Iman matar nan ta cuta to da ni mai iya yafe mata ne, kuma in ce Amadu ma ya yafe mata, amma Iman ce fa takwarata ce, ita ɗaya gare ɗaya ta Bukar. Yanzu ko don irin zuciyar Bukar, Rukayya ya kamata ta cuci 'yarsa ƙwaya ɗaya dal da Allah ya bashi. Me mata da zafi haka, banda ma kyautatawa da tsaya mata da yake yi a Idan ma tana jin haushin Aisha ne, Iman ba za ta ci albarkacin ubanta Bukar mutumin kirki ba." Kuka Inna ta fashe da shi har da shashsheka. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.